Bari ba ku labarin waɗansu mutane guda biyu. Wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, saboda ku ƙara samun wadih akan ayoyi da na karanta, ku ƙara samun wani abu. Wannan musulmi ne, wannan kafiri ne. Shi suka haɗu bakin rafi, ko sun je kamun kifi ne. Shi wannan musulmin idan zai jefa ragansa sai ya kira sunan Allah, sai ce bismillahir rahmanir rahim. Idan ya jefa ragar ya dago, bai samun kifi ko ɗaya. Suna waye kira? Eh, Allah. Amma Allah ya hana shi. To shi wannan arne idan zai jefa raga sai ya kira sunan gunkin garin su, sai ce Dongo. Ai Dongo ba sunan Allah ba ne, ko sunan Allah ne Dongo? A to in ya ce Dongo misali, da ya jefa ragar, watan kifin da zai kama da kyar ma zai iya fitowa da su. Amma kaji wannan ya ce bismillahir rahmanir rahim, Allah ya hana shi. Wannan kuma ya ce Dongo, sai Allah ya bashi. Ikon Allah. Suka yi ta kama kifi tun da safe har shi. Shi mai Dongo ya tara kifi har ma ya rasa ina zai zuba su. Amma shi mai bismillahir rahmanir rahim ko kifi ɗaya bai samu ba, har ya kai da maraice. Suka haɗa kaya za su tafi. Shi wannan kafirin yana murna, yana jin daɗi. To shi musulmin da zai wuce sai ce to ba zai jarraba su ɗaya. Da ya ce bismillahir rahmanir rahim ya jefa ragar, da ya ɗago tun da safe ga kifi ɗaya. To kifi ɗayan da ya samu, saboda tsabar murna shi ya manta da wahalar da ya sha tun da safe har zuwa da maraice. Imani ke. Ya yi murna, ya ji daɗi. Yanzu yana ƙoƙarin ya fidda kifin cikin raga ya saka cikin abin da zai saka. Ya yi ƙoƙari ya fidda kifin, sai kifin kuma ta yi talallabiya ta fita hannunsa ta kuma koma cikin ruwa. Ba ku yi mamakin wannan lamari ba? To Allah kenan. To lokacin Annabi Musa yana kallon su sai ya mamaki, sai ce ma Allah, ya rabu, shi wannan bawa ya kira sunanka bismillahir rahmanir rahim, Allah ka hana shi. Amma wannan ya kira sunan gunkin garin su, Allah ka bashi. Allah, akwai wani sirri ne, amin bayani. Shi Allah ya ce kaga shi wannan arnin, ni Allah bana so ina jin muryarsa, amma shi wannan musulmin ina so ya rinka cewa bismillahir rahmanir rahim. Jin wannan kalma da nake ji, ni Allah ina jin daɗi. Amma kifinsa na tara mai kifinsa yana nan gidan aljanna. Amma Musa, ga ya mai, idan yana buƙatar ne Allah in turo mai kifinsa a duniya, na turo mai ya cinye. In ya zo lahira wuri na bai da kifi. Amma shi wannan arnin dama bai da wani rabo a wurina. Da an ka gaya ma shi wannan musulmin, Musa ya ce ga abin da Allah ya faɗa, kana da kifi a wurin Allah, a turo maka ko a bar su can? Sai ce Musa, gaya wa Allah ban son ko ɗaya daga nan, ya bar musu gidan aljanna. Kenan duk abin da kika gani na jarabta a duniya, kika yi haƙuri, sakayya na can wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Zamanin Annabi Musa an taɓa samun wata mace, ita da mijinta, talaucinsu ya kai ƙarshe. In ana neman talauci na ƙarshe, wannan matar ita da mijinta talaucinsu ba ƙaramin talauci ba ne. Allah ka raba mu da talauci. Wallahi talauci na iya barin mutum mai zama mahaukaci, amma ba mahaukacin ba ne, talauci. To ita wannan mata, labarin ta nake so na baku kuma shine na ƙarshe. Ita da mijinta ga halin da suke cikin na talauci. Wallahi ranar cikin dare suna kwance, shi ta falka, shi ta tada mijin, ta ce wani tashi. Sai tashi ya zauna. Ta ce wani, na samu labari an ce Annabi Musa annabin Allah ne. Ya ce ƙwarai. Ba ki yadda ba ne? Ta ce na yadda. Ta ce to na ji an ce har yana magana da Allah, haka ne? Miji ya ce haka ne, yana magana da Allah. Kuma na ji an ce yana zuwa har wurin Allah ya magana da Allah. Miji ya ce eh, yana zuwa ya yi magana da Allah. Sai ce to in haka ne, me yasa baka bari mu je mu gaya mai matsalolin mu? Gashi muna wahala, gashi abin da zamu ci babu, abu kaza babu. Bari mu je mu gaya mai don Allah ya je ya gaya wa Allah, Allah ya tausaya muna mana. She mijin ce yadda, sai ya taso shi da matar shi wurin Annabi Musa. Da suka zo wurin Annabi Musa, sai suka koro matsalolinsu. Sai matan ta ce gaya mai in ya je ya ce ma Allah, Allah ya ba mu wani abu kaɗan mu ma mu ci abinci kwana 2, saboda duk gari kowa na da shi, mu ba mu da shi. Annabi Musa ya ce ya je, ya je gurin Allah ya yi munajati ya ƙare, har ya manta zai dawo. Allah ya ce a Musa, ba an ce sako ba? Sai ya ce Allah ai ka sani. Ya ce na sani, sako ne, gaya min. Ce gaya wa Allah. Allah ce to in ka je ka ce wa wannan mata da mijinta, ni Allah dan ba su arziki, amma arzikin da zan ba su arzikin shekara ɗaya. Kuna fahimtar karatu na? Dan ba su arzikin shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya arzikin zai kare. Kenan sun ji daɗi shekara ɗaya. Na san lokaci ya kai, ku bar rubutu rubutu, na sani.
Bayan shekara ɗaya arziki ya ƙare, sun komo cikin talaucinsu. Da Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo wurin Annabi Musa. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce zai ba ku arziki da kai da matanka shekara ɗaya, amma bayan shekara ɗaya arzikin ku zai ƙare. She miji ya ce a bai yarda. She mata ta ce, Musa, gaya ma Allah, ni na yarda. A wanda mata Allah samu samu irin mata haka. Sai ta ce ni na yarda, mun yarda a ba mu shekara ɗaya. Ba dai mun ji daɗin shekara ɗaya ba? Eh, a ba mu. Nan da na sai ga arziki cikin kun faye, arziki ne na Allah. Waɗanda gari ake renawa ba su da abin da za su ci, yau an tashi an waye gari duk girman garin sun fi kowa kuɗi. Ana mamaki, ya haka suka yi arziki haka? Haka arziki ke ta zuwa. Malam, kuɗin ba su san abin da za su yi da arziki ba, kuma shekara ɗaya za su ji daɗin arziki ya ƙare. Bayan an samu wata 3, wata 4, sauran wata nawa? Ha? A wata 8 mana. Ke ma hajiya za ki rage wata 8 sai sauran mana, ya za ki rage musu? An samu wata 4, sauran wata 8. Cikin dare kuma ita wannan matar shi ta ce ma miji, tashi, tashi, ana cikin arziki, tashi. Tashi ya zauna. Ta ce, ka san arzikinmu shekara ne ko? Miji ya ce na sani. To ka san mun cinye wata 4? Miji ya ce wallahi na tuna. To ka san sauran wata 8? Sai miji ya yi tagumi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san sauran wata 8 arzikin mu ya kare? Ya ce wallahi na tuna. Sai ta ce ga shawara, Allah sa mata arziki ku zama irin wannan mata. To menene shawara? Sai ta ce kaga arzikin da muke da shi, bari mu kwaso arzikin duka mu raba ma bayin Allah su ci, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi, mu taimaka ma marayi, mu taimaka ma miskinai, matan da an ka mutu an ka bar su mu taimaka musu. Sai miji ya ce ba arzikin ya kare. Ta ce na san ka faɗi haka, to bari in gaya maka wani hikima. Kaga idan muka kwashi arzikin nan duk muka raba ma mutanen gari, muka zo muka kai shekara ɗaya mu namu arzikin ya ƙare, tabbas mutanen gari ba za su gan mu muna wahala ba, dole sun taimaka mana. Haka ne? Ka san wannan mata ta yi hikima, mutanen gari za su taimaka mana. Miji ya ce kai, magana ki gaskiya ne. Malam, an ka fito an ka je bayan gari an ka samu fili, she mijin an ka yi babban gini, ginin kuma sha an kai mai ƙofa guda bakwai. Nan ga ƙofa, ƙofa dai bakwai an kai mai gini. In garin Allah ya waye, wannan ƙofa sai a dafa abinci kala kala kala, wannan ƙofa a dafa abinci kala kala. To wannan ƙofar shi wani ya tsaya daga can, da an ganke da jaka, hajiya ke ba kuwa ce a rice, yanzu na zo. Ta ce to kin ga wannan ƙofa, shiga akwai abinci, da ki shigo kin zauna ki ci abinci ki koshi. In za ki tashi a ci a zauna, sai a gaya mai kuɗin, sai ya fito, sai ya kawo bandurun nan na kuɗi, bandurun nan haka. Su masu arziki sun sa abin da nake ko kun gane su, bandurun nan haka jaka 100 ne ke kai ko ba jaka 100 ne? Abdulkadir, da ka taimake ni, bandurun nan na kuɗi jaka 100 ne, 100 ya ke eh doro bandurun marzunu miliyan 10 na sefa. A'a, dan wanda ake dubu akwai na 500, akwai na 100, 500. To shi ke na 100, mu ɗauki na 500. Shi ya kawo 500 na sai sha ce ga kuɗin mota. A shi ma mai shi in ya koma garin sai ya gaya ma waɗansu, kaga ka kai Arlit, kaga inda aka wuce akwai wani masallaci babban markaza, shiga wurin ka ci abinci an baka 500,000. Haka mutane ke ta zuwa, ana ta cin arziki, ana cin kuɗi, har suka samu wata 10. Sauran wata ɗaya, wata 2. An ka samu wata 11, sauran wata nawa? Wata ɗaya. Ana nan ana ta tunani. An ka zo an ka samu shekara ɗaya, arziki bai kare ba. An ka samu shekara ɗaya da wata 2, yanzu arziki ke ta ƙaruwa. Har an ka samu shekara ɗaya da rabi, yanzu arziki ke ta hawa sama. Annabi Musa da ya koma sai ya ce, ya zati mutanen nan ka ce da ka ba su arzikin shekara ɗaya, amma a ni na wani lissafin shekara ɗaya da rabi kenan za a shekara 2, kuma arzikin bai kare ba, kuma yana nan yana ta ƙaruwa. Allah ya ce, Musa, ai ni ba kaman ku ba ne. Ya ce wa'annan mutane da suka roƙi arziki a wurina, a cikin taska na, banki na na arziki, ƙofa ɗaya na buɗe, kuma kofan kankani, ƙofa na kankani na arziki na buɗe musu, amma she su suka buɗe kofofi guda bakwai, bayina na shiga suna cin abinci, suna cin arziki. Yaya zan bar arzikin su ya kare? Allah ce arzikin ba zai kare ba, tunda bayina su ƙofa ɗaya na ba su kuma kankani, amma she su suka buɗe ƙofa har guda bakwai, ana cin arziki, ana shiga, ana fita. Musa, yaya zan bar arzikin su ya kare? Sai sa jama'a, sahibul ma'ruf la yaqa, duk mai aikin nagarta bai faruwa. Ina fatan iyaye na mata na Arlit ku riƙe wannan darasi, ya zama muku darasi, ya zama muku karatu da ni da ku duka. Kada ku yi wasa da yin alheri, kada ku yi wasa da kyauta, musamman daga cikin ku waɗanda an ka mutu an ka bar su. Shi yasa sai ai me a ci gaba da addu'a.
A ci gaba da roƙon Allah da nafilfilu. Kada ku yi wasa da karanta Alƙur'ani. Akwai ababa guda uku, in kuka riƙe ba ku taɓewa duniya: karatun Alƙur'ani, sallah kan lokaci, da taimaka ma ɗan uwa. Wa'annan ababa guda uku, hajiya, in kika riƙe su a duniya, da ke da wahala ya ƙare. Karanta Alƙur'ani, sallah kan lokaci, da kuma mai ciyar da bayin Allah. Kina da hijabi guda huɗu, 'yar uwa ki bata da shi, doki ɗaya ki bata kyauta. In aka zo makaranta, kina da jaka 5 cikin aljihunki, fidda 500 ba wata bauyan Allah ta ci abinci. Idan kika riƙe wannan sana'a, da ke da wahalar duniya Allah kira ya ƙare. Ka ku yi wasa da karanta Alƙur'ani. In garin Allah ya waye, ko da minti 5 ne, ko da kina zuwa aikin biro ne, yi ƙoƙari ki karanta Alƙur'ani. In lokacin sallah ya kai, kada ki yi wasa. Duk abin da kike, ki bar shi, ki zo ki gana da Allah. An fahimci wannan? An fahimci wannan magana? Sai sa kake ɗauka wahalar da kike sha Allah ne baya son ki. Wallahi ke masoyiyan Allah ne, yana son ki ƙwarai. Amma abu uku ne Allah ke son ki: ɗaya. Na biyu, Allah na jarabtan haƙuri ki, shin kina da haƙuri ko baki da haƙuri? Na uku, Allah kuma na so ya ƙara miki daraja. Jama'a, duk wani darajar da za mu samu a duniya, darajar lahira ya fi, ko bai fi ba? Duk wani darajar duniya nan zai ƙare, amma darajar lahira ya fi kowane daraja. To wa'in ababa guda uku ne Allah ke jarabtan ki da su. Ina fata muna fahimta. Domin Allah ya yi miki wani babban tanadi ne a gidan aljanna a ranar tashi alkiyama. Mu dubi Suratul Bakara, aya 100 da aya 54. Wannan aya ku duka kun san shi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum al-musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim as-salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wallahi in kika karanci wannan aya, kika san ma'anar wannan ayar, to ya ishe ki ko da kina cikin matsala a rayuwa ki gode ma Allah. Bai wa don kun zama matan sunna, ga ku kowa cikin hijabi, ga waɗansu sun sa niqabi, ba wannan ke gwada cewa Allah ba zai jarabce ki ba. Wallahi sai ya jarabce ki Allah. Hajiya mai niqabi, wallahi Allah ya jarabce ki, na rantse da Allah. Da Allah misali da kawo ya haƙuri, saboda ina son ku fahimci, a fahimci karatun da nake yi. Ai wata na ganin da ta riga ta sa niqabi, shi ita da Allah sun gama, kamar Allah ya sallame ta. A'a, to ke Allah zai jarabta, saboda Allah ya ga imani ki gaskiya ne ko ƙarya kike yi, ko niqabin na gaskiya ne ko na munafici ne. To sai Allah ya yi wannan jarabta. Sai sa Allah ya ce wala nabluwannakum. Kaga sai da Allah ya rantsuwa, ya ce wallahi sai na jarabce ku. To abin da Allah ya rantsuwa kuma dole sai ya jarabce ku, ko da mai Allah zai jarabce ce bi shay'in, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Kaga ɗaya, Allah ya ce ya jarabce ki da tsoro. Wallahi Niger kullum mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba wannan ƙasa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya raba mu da tsoro, domin in akwai tsoro a cikin gari ba za a ji daɗin rayuwa ba. To sai Allah ce sai ya jarabce mu bi shay'in min al-khawf. Na biyu, wa ju'i, da yunwa. Wallahi Allah ya liƙe hanyar da mijinki ke da shi na kawo miki abinci, abin da za ku ci ma babu, har ya zo ya kai kwana ɗaya, kwana biyu, sai da a rinka shan garin rogo da sikiri. Kuma yadda nake ganin kun nan, in ta kai kwana 3 tana shan garin rogo da sikiri, kwana na huɗu sai dai gidansu za ka koma. Wani irin aure kenan, auren garin rogo da sikiri? Ju'in, yunwa, kowanne mu daga nan sai Allah ya jarabce ka. Wa ju'in wa naqs min al amwal, za a tara arziki, arziki yayi yawa ya taru, rana ɗaya Allah ya share arziki. Kaga an tara arziki, an tara gidaje, an tara motoci, rana ɗaya Allah ya kawo wani dalili, kaga gidaje duk sun ƙone, motocin duk su ƙone. Wan naqs min al amwali wal anfusin, wallahi wanda kake so rana ɗaya kaga ya mutu ya barka. Mata ce kuna tare da ita, kana son ta, tana son ka, rana ɗaya Allah ya ɗauki matan ya barka. Miji ne, kina son miji, kina alfahari da mijinki, ba ki iya rayuwa minti ɗaya ba tare da kin ga mijinki ba, a cikin minti ɗaya sai Allah ya ɗauke shi, miji ya mutu ya barki. Allah ya haka ne ya ga kina da haƙuri ko baki da haƙuri. Wal anfusin was samarati, Allah na iya jarabtar mu da kayan gona, mu je mu yi noma, abinci ya tsiro, muna murna za mu je mu girba, Allah ya kawo dalili ko fara zo su cinye muku abincin gonan ku ya ƙare. Ko Allah ya jarabce ki da ciwo wanda za a yi yawo garin Niger kaf ba a samu magani. Ta ce to ku kai ta Tunisia, a je Tunisia babu magani, to ku je Morocco, a je Morocco babu, sha ce kai ƙarshe dai a je Faransa.
A je Faransa, wanda ke da maganin, ke da warakan ya hana, shine Allah. Ko akwai wanda zai kai Allah ƙara? To amma wa'annan misalai ya duka da Alkur'ani ke gaya mana shi, Allah ce wa bashir sabirina. Manzon Allah, ka ba da bishara na farin ciki ga masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhumul musiba, wa'annan da in jarabta ya zo. In an ce musiba daga nan, ma'ana al-ibtila, jarabta. Kai malam, jarabtan Allah sai Allah. Wallahi idan mutum baka da cikakken imani, in Allah zai jarabce ka sai hankalinka ya tashi. Kuma Allah bai jarabtan kowa face waɗanda yake so. In Allah na son ki sai ya jarabce ki saboda ya ga imani ki da haƙuri. Alladhina idza asabatuhumul musiba, wa'annan da in jarabta ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, da mu da arzikin da muka rasa, da gidaje da muka rasa, da duk abin da muka rasa, lillahi, duka na Allah ne. Ba Allah ya baka ba? Duka na Allah ne. Wa inna ilaihi raji'un, da mu da arzikin da menene, wurin Allah kuma za mu koma. Kaga kai imani kenan ko? To shi Allah ce ulaika alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma. Allah ce kaga wa'annan, rahaman Allah da jinkan Allah ya tabbata a gare su. Ƙarshe shi Allah ce wa ulaika humul muhtaduna, wa'annan su ashiryayyun mutane. Allah san muna daga cikin su. Kina hajiya, na baki wannan babban tsaraba. Duk lokacin da kika ga kina cikin wahala da tsanani amma kuma kina bautan Allah, ki gane jarabta ne wurin Allah. A ci gaba da addu'a da nafilfilu da karanta Alqur'ani, a koma ga Allah, sai kaga Allah kuma yayi maka kyakkyawan sakayya. Abinda Allah ya hana ki a nan bai baki ba, yayi miki tanadin sa a gidan aljanna, in kika zo zai baki. Allah kai muna haka nan. Idan aka tuba aka gyara shi kenan, sai kaga an samu rahaman Allah a ranar tashi alkiyama. A cikin wannan aya, Suratul Sajda, aya na 30, Allah ya ce falanuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar, sai ce la'allahum yarji'una. Allah ce na dandana muku azaba na kusa, azaban duniya, amma ba azaban kiyama ba. Annan mu yi alheri, ku rinka yin alheri, kuna kyautata wa juna, kuna aikin alheri. Wallahi jama'a, aikin alheri bai karewa. Mai yin aikin alheri bai tabewa duniya har ranar tashin alkiyama. Sahibul ma'ruf la yaqa. Annabi ce duk mai aikin alheri bai faɗuwa duniya. Idan mai aikin alheri kai ka tsaya baya, wai kana neman ka ga bayansa, eh, ka ga bayansa a cikin sabon sallah, lokacin kana bayan zaka ga bayansa. Amma wai kaga arzikin ya kare, ƙarya kake ne. Wahala kurun zaka sha, kai ta hasada, kai ta bakin ciki, kana damuwa ma wanda ke aikin alheri. Ƙarshe kai zaka taɓe don bai faɗuwa ƙasa. Sai sahabai suka tambayi ma'aikin Allah, to ya Rasulullah, idan ya kwabce fa? Ka ce mai alheri bai faɗuwa, mai nagarta ba zai faɗi ba. Ma'aikin Allah, to in ya kwabce fa? Sai manzon Allah ce eh, in ya kwabce kai ya kai ƙasa, akwai abin da zai tallabe shi, amma ba zai kai ƙasa ba. Isa ku yawaita yin aikin alheri. Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama mu yi alheri. Lokaci ya riga ya kai. Kaga mutane huɗu, mutane biyu, mutane biyu ma ban kare ba. Na ce muku an kasa mu kashi biyu. Kashin farko, Allah na son ki ne yake jarabta. To kashi na biyu, duk da waɗannan nafilfilu da kike da karatun Alkur'ani da bin dokokin Allah, amma kina da waɗansu kurakurai da Allah haƙuri, kurakurai da ake yi amma an kasa tuba. Don Allah misali, dan Allah misali, miji ya fito kasuwa ya fidda riga ya rataya, ke ma ki sa hannu aljihu ki dan yi wani dabara haka. Allah sarki, mata Arlit ba wanda ya gaya min, misali nake kawowa. Miji ya fito kasuwa ya zo ya fidda riga ya rataya, wataƙila akwai wani jaka 100 cikin aljihunsa, sai ke kuma ki zo ki yi dabara haka, sai ki cire jaka 20 daga ciki ki adana. Wannan duka kurakurai ne. Idan miji kuma ya zo ya ce miki, Maimuna, na ga fa an ɗauke min jaka 20, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato za ka mai da ni ɓarauniya a gidajen mu, gidan iyayenmu ni ba ɓarauniya ba ne, wallahi tallahi ni ba zan yi da wannan ba. Kuma ta ɗauke, ta kuma ɗauke. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba barauniya ba ne, ban iya sata ko. Sai ta fashe da kuka. Ka san so tari inda mata ke iya mazan su, mata suna da takobi ɗaya, wannan takobi shine kuka. Idan mace kaga ta fashe ma da kuka, kana da taushin ita, to shikenan, a daina magana, a bar magana, a bar magana. Lokacin da ka 20 ya riga ya bi wani wuri. To wa'inda duka kurakurai ne ko wanda ke bai da kyau, ko kuma dai kurakurai dai a cikin rayuwa. Amma duk da wannan kina bautar Allah, amma ga waɗansu kurakurai a cikin gidaje da ake yi, kuma ba a tuba ba. Kuma Allah na son ki tuba, kuma Allah yana son ki, baya son yayi miki azaba a ranar tashin alkiyama, saboda ga bautan Allah, ga bin dokokin Allah, ga bin umurnin Allah, kuma ga irin ababen da ake yi. Batun da ka 20 misali na kawo, misali ne.
Don wannan zai fi saurin ganewa. To she kuma gashi kina bauta Allah, kuma gashi nan kuma ga abin da ake yi. To daga nan sai Allah ya jarabce ki jarabta mai nauyi. Sai Allah ya kawo wannan jarabta mai nauyi. Me yasa? Don Allah ya bari ki gane, ki dawo baya, ki tuba, ki koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sai ki ga Allah ya kawo miki jarabta mai nauyi. To idan wannan jarabtar ya zo, sai ki gane, kai, ya kamata in tuba in koma ga Allah. To sai a tuba a gyara. Idan aka tuba aka gyara, shi kenan sai kaga an samu rahaman Allah a ranar tashi alkiyama. A cikin wannan aya, Suratul Sajda, aya na 30, Allah ya ce: "Falanuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbar", sai ce la'allahum yarji'una. Allah ce na dandana muku azaba na kusa, azaban duniya, amma ba azaban kiyama ba. Allah ce zan muku haka la'allahum yarji'una, don mu dawo baya mu gyara aikin. Sai Allah jin mutane huɗu, mun samu mutane biyu kenan. Matan Arlit, kuna mina bashin mutane biyu. Yasa ku rubuta ku aje, in ban mutu ba wata rana in na komo Arlit sai in cika muku biyu. In kuma na mutu, biyun ku yafe, na sama za ku yafe ko? Allah ya samu dace. Ku yi haƙuri, maganar da na faɗa a ɗazu ina son mu ƙara samun wani haske a ciki. Shine na farko, karanta Alkur'ani. Kashi na biyu, sallah kan lokaci. Kashi na uku, yin alheri, mu taimaka. Zamanin Annabi Musa an taɓa samun wata mace, ita da mijinta, talaucinsu ya kai.